Kwankwaso ya karɓi baƙuncin 'yan China masu son fara bunƙasa noma bisa tsarin zamani a jihar. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi baƙuncin tawagar China ta China African Economic Council a wata manufa na samar da ababen more rayuwa da bunƙasa noma a jihar, ƙarƙashin jagorancin shugaban El Samad Investment Group, Alhaji Samani El Samad a Abuja. Nan kuma za ku ji sakataren zantarwa na hukumar kula da asibitocin jihar Kano, Dr. Mansur Mudi Nagoda, ya bayyana godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake nuna kulawa majinyata da ke kowace asibiti a jihar. A wajen rufe rabon tallafi da aka yi a babban asibitin Ɗanbatta, wadda shine wuri na ƙarshe da aka kawo, ya karɓi shinkafa da masara mai nauyin kilogram 10. Dr. Nagoda ya bayyana cewa an ba da tallafin ne ga majinyata da ke kwance a kowace gida domin fara azumin watan Ramadan. Muna so mika sako a madadin hukumar kula da asibitoci domin godewa mai girma gwamna da wannan gagarumin tallafi. Mun san cewa wannan mafari ne kamar yadda aka fara da ƙananan ma'aikatan hukumar, wannan karamci ne, in ji shi. Da ƙarshe ya yaba wa gwamnan bisa baiwa HMB da sauran koken, tare da kuma a shirye yake ya ba da goyon baya ta kowace hali. Ya ƙara da cewa alkawari da ya ɗauka na farfaɗo da harkar lafiya a Kano yana nan daram. Daga nan Dr. Nagoda ya yi addu'a Allah ya yi masa jagora ya kuma tsare su yayin da suke yin gaba don ƙara ɗaukaka Kano. Gwamna Abba ya kasance mai bayar da kula ga majinyata a jihar Kano.